Wato message kin da MENA sun ka aika ma shugaban ƙasa Son Excellence General Tchiani Abdulrahman na cewa sun san duk irin ƙoƙarin da ake yi a cikin ƙasar Nijar. Sun san irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Son Excellence Tchiani Abdulrahman yake yi a cikin ƙasar Nijar. Amma kuma Stade General Seyni Kountché ita kaɗai ce garin mu cikin. Tun lokacin Seyni Kountché, abun kunya ne 'yan siyasa ku dibi idanun 'yan Nijar ku ce musu kun yi aiki. Musamman matasa. Yaya za ku kalle mu ku ce mana kun yi aiki? Tun lokacin Seyni Kountché, Stade General Seyni Kountché, duk wanda ya zo in ɗan gyara ne a sai 'yan kujeru a samu, ba kujeru za ku samu ba mu son kujeru. Ku hidda kuɗaɗe ku gyara stade, sai ku ce kun yi hanyoyi, kun yi mi, babu abin da kun kai. Babu abin da kun kai. Fenifoot ita kuma wadda a gare mu, wadda annan Francophonie, wannan ba ta yi, ƙarama ce, wuri ne mai kyau, wala wuri ne mai kyau, amma kuma ba a iya buga balo ciki. Irin su MENA ba su iya buga balo ciki. Yau abun kunya ne a ce Nijar in za a buga, in Nijar tana da match, sai an je wata ƙasa an yi louer terrain sannan su buga balo. Sannan ku ku dibi idanun mu 'yan ƙasa ku ce wai kun yi aiki. Aikin me an kai cikin ƙasar ta Nijar? Da wannan ne MENA take kiran shugaban ƙasa Son Excellence wanda ya zo dan 'yan ƙasa, wanda ya zo dan 'yan ƙasa da al'ummar ƙasa, suke kira gare shi Stade General Seyni Kountché ya kamata a diba. Wallahi ba za ka gane, kada ka ce wai a'a, ai ana ta ƙasa ana ta mi, a'a, abun akwai zafi a ce yau 'yan Nijar in za su buga balo sai sun je ƙasashe wurin maƙiyanmu, cikin terrain ƙasan maƙiyanmu, cikin filin balo su buga. Wannan abun zagi ne gare mu. Suna son shugaban ƙasa ya dibi wannan Stade General Seyni Kountché a gyara mana ita. Wallahi abun akwai ciwo sosai. Ga mu da stade babba, stade wadda za a buga balo, amma kuma ina billahi lazi Stade General Seyni Kountché, ni ko wallahi ba ƙarya nake yi ba. In ana buga balo ko kuma ko montant drapeau ake yi, in dai mutane sun kasa suna tumawu, in ba tana zazzagi shege nake. Zazzagi take yi wallahi. Stade General Seyni Kountché ha, wallahi zazzagi take yi. Ta jima, ta jima, ba yau ne ba. 'Yan siyasa babu abin da kun kai. Ku bar dibin idanun ku ce mana kun yi mana hanyoyi. Ku bar cewa kun yi gyara. Dan Allah ku ja bakin ku shiru, kun ɓata mana ƙasa kawai. Kuma mun bari da Allah. Amma wallahi ku sani da cewa wannan cin amana da kun kai mai ƙasar Nijar fa, wallahi wani baƙin ciki ne kun ka samu da wanda mu sai dai mu ce alhamdulillah mun barkar Allah. Amma ku san da cewa kai kun kai ba. Dan wallahi duk wanda yi abun ƙwarai ya sani, wanda yi abun da ba na ƙwarai ba ya sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaba dai gaba dai ƙasar mu ta Nijar. Zawar CNSP sai ci gaba muke samu kala-kala a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau ne 13 ga watan Oktobar na 2025. An samu an ƙaddamar da ofishi na Riz du Niger a cikin babban birni Niamey, la capitale nigérienne. A da ba mu san Riz du Niger ba, amma yanzu mun samu Riz du Niger, kuma shinkafa ce wadda ake ginawa a cikin ƙasar mu ta Nijar, a sheƙe ta a gyara ta a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wadda Riz du Niger riz parfumé ce kuma sans triage, wadda daga saku sai tukuya. ‘Yan uwa, mu jinjina mu wannan sojoji da suka zaka suka ƙwato ƙasarmu daga shirin 'yan siyasa, daga shirin Yahudawa waɗanda suka mai da ƙasarmu baya. Mu ci gaba da yi ma ƙasarmu fata na alkhairi. Allah ya ɗauka ƙasarmu ta Nijar. Mu gode ma malummanmu na Nijar da suke ta addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar Nijar ta ci gaba. Mu gode ma Allah da samu wannan gwarajen shugabanni wanda ya kamata mu jinjina musu, domin sun kawo mana ci gaba kala-kala a cikin ƙasarmu. Sun kawo mana abubuwa da dama, réduction da dama, wanda suka kawo mana alkhairai a cikin ƙasarmu ta Nijar. Mu gode ma Allah, mu gode ma samu wannan shugabanni masu albarka. Abdullahi Saidu ya bai tsaya a nan ba, ya ce ƙasar Nijar bana ma za ta noma shinkafa fiye da wadda aka noma a shekara 2, wadda ƙasar Nijar sai dai ta zan ba ƙasashen waje shinkafa, kuma shinkafa za ta yi arhawar was a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ule da a sayo shinkafa daga wasu ƙasashe na Turawa, to ƙasar Nijar ne za a gyara shinkafa kuma za a saida ta, kuma har ya zan ƙasar Nijar shinkafa ta ishe mu, ba sai mun tai mu yo commande daga ƙasar China ba, ba sai mun tai mu yo commande daga ƙasar Thailand ba, ba sai mun tai mu yi commande daga wasu ƙasashe ba. A'a, A cikin Nijar nan kuma shinkafar mu ta Nijar shinkafa ce sans triage, riz parfumé, shinkafa mai kamshin daɗi wadda sans triage, daga buhu sai tukunya, ba ta da buƙatar wankewa, ba ta da buƙatar a yi tiriyanta ko wasu tsakuwa ko wani abu. A riz du Niger, c'est le riz parfumé sans triage. Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya raba mu da 'yan ba mun iya, Allah ya raba mu da munafukai da fasakai da ashararun mutane da waɗanda suke laɓewa da sunan gwagwarmaya suna wargaza 'yan gwagwarmaya, wawayen da ba su da wayo. To Allah ya tsare mu da su, Allah ya kawo mana zaman lafiya, ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Zancen ƙasa ne. Laabu sanni no. Alaleedi no. Bonsoir à tous. Aujourd'hui, nous sommes là pour adresser un message à notre papa, le premier capitaine de l'équipe nationale, Son Excellence le président de la République, Abdourahamane Tiani. On tient d'abord à vous dédier d'abord cette victoire. On a fait un parcours honorable pour les éliminatoires. On vous dédie vraiment cette victoire ici en déplacement et aussi au ministère des Sports et à tout le peuple nigérien. On tient vraiment à vous remercier pour votre soutien, tout ce que vous faites malgré la situation qui est très très difficile. Vraiment, on tient à vous remercier. Et aussi, on aimerait lancer un appel à Son Excellence, le président de la République, par rapport à notre stade. Ça nous fera réellement plaisir si on se penche un peu sur ce côté. Parce qu'on aimerait ici tous aussi donner de la joie à nos familles, donner de la joie aux Nigériens, vu la situation difficile. Comme on le dit, le football unit. Aujourd'hui, rien qu'à travers cette victoire, on voit l'engouement qu'il y a autour de cette équipe nationale. On aimerait vraiment donner cette joie à nos parents au pays. Il y en a beaucoup ici parmi nous qui sont arrivés en équipe nationale qui n'ont pratiquement jamais joué sur le stade Général Seyni Kountché. Donc notre stade nous manque énormément. Donc le père de la nation tient vraiment juste à adresser ce message et on vous remercie beaucoup pour tous les efforts. Et comme l'adage qui le dit toujours, on a notre slogan actuellement au Niger, qui est Zancen ƙasa ne. Laabu sanni no.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu karamci, ina so ku min partagen wannan bidiyo. Domin maganan da zan yi magana ce mai muhimmanci wadda na tattauna da mutane, na yi interview da mutane da yawa, sun bani renseignement game da wannan al'amari da zan magana a kan shi. Zan yi magana ne, na ga gwamnati tana rarraba kayayyaki na makaranta da na ga an kai su a wasu garuruwa, ana ƙoƙarin a rarraba kayyuna da craie da bic. Wannan kayan makarantar, idan da za ku tsaya ku yi nazari, ku yi amfani da hikima da ilimi, wannan abun ana ta yin shi shekara da shekaru, ba zai amfani ɗan talaka ba, domin ɗan talaka ba zai samu wannan kayyunan ba, domin kayyunan guda nawa suke? Idan garinku an kawo telam an sabke biyu ko uku, kai lissahi, kai la'akari da iliminka, inspection nawa ne a ƙarƙashin gari? Bayan inspection, kowace inspection makaranta nawa ne a ƙarƙashinta, kuma ɗalibi nawa ne a ƙarƙashi? Ya an kawo kayyunan guda nawa za a samu? Akwai wanda yake tabbatar min a sanyan nema na farko Arabu, ya ce min wallahi shi alakwalkin shi yana da ɗalibi 300 da wani abu, amma a bashi ɗan kayye ɗa 30. To ɗan kayye 30 da aka bashi, ya zai yi da su? Wa zai ba? Wa zai hana ma? Ya zai yi da su? Idan ya ba wani bai ba wani ba, fitina ce, gara ma ya ajiye su bai raba ba, ya fiye masa sauƙi. To abin da muke so mutane su gane, abin da muke so gwamnati ta gane, ta fahimta, ba a zamo kullum ana wuri ɗaya ana yin abu wanda baya da amfani. A sa dai miliyar a siyo kayyunan nan a kawo su, amma kuma rien à faire, ba abin da za su ƙara, ba abin da za su yi magani, saboda al'umma suna ƙaruwa, ɗalibai suna ƙaruwa. Yawan al'umma a Nijar ya kai matakin da yawan ɗalibai a makarantu yanzu a Nijar ya fi ƙarfin gwamnati ce za ta ɗauko takardu ta zo ta raba, dan ba za ta iya sayan waɗanda za ta raba musu ba. Magana ta gaskiya. Wani abu ana yin shi ne an yi yau an yi gobe, ya kamata a bari hakan. A canza wata strategy, a yi amfani da ilimi, a canza wata hikima. Mu shawaran da muke baiwa gwamnati, wannan abun ya kamata ta dakatar da shi, ta ɗauko kayyunan nan da kayayyakin nan da ta siyo na makarantu, ta sayar ma masu shaguna su. A yo a bugo irin waɗanda in ma bana ba zai yiwu ba, kafin shekara ta kewayo, gwamnati ta ɗauki matakin yin yona ta waɗanda suke da drapeau na ƙasa da komi a jikinsu, kuma a sa musu sauƙi, a sa tarif kuɗin nan da za a ba da a siyo wannan kayyunan a rarraba. To a sa musu farashi mai sauƙi, ko ina talaka ya zo a cikin shaguna ya siye su. Waɗannan kayan gwamnati ne. In ka zo sayan su, kowane mai shago ga farashin da gwamnati ta yi ma kayan za ka siye.
A ta wannan hanyar kowane ɗan talaka zai iya samun wannan abu, zai ci gajiyar wannan sauƙin da gwamnati za ta yi. Amma wannan matakin da ake yi na aje a rarraba kyauta, ina suke ma? Waye gane su ma? Eh, an gansu sun shigo a garuruwan, amma lokacin da ta kai a raba abun yayi yawa, ba zai kai ga wani ba, kowa ba zai samu ba. Amma wannan abun da maimakon a ba da ɗa 10, ɗa 30 kyauta a wata makarantu, a zo ana raba su kyauta, gara a sa wannan kuɗaɗen su zamo sauƙi ga ɗiyan talaka. Yan ana sai da kai dala 40, ɗan talaka ya saye ta dala 20, ya saye ta dala 20 ko yauce da wannan abun zai taimake shi, kowa zai samu sauƙi na karatu, kuma za a samu sauƙi na sayan kayan karatu. Tunda dole dai dole dole ne iyayen yara su taimaka ta ɓangaren gina kalasoshi na kara wanda 'ya'yansu za su yi karatu, kuma su sai littattafai su raba ma 'ya'yansu su yi karatu. Wannan ka'ida ne, kowane mahaifi yana cikin wannan damuwan yanzu, lokacin ta ne kuma lokacin shi an shiga cikin ta ne. In kana da yaro uku, huɗu, ka tabbatar da dole sai ka tanada mai kuɗi. In kai manomi ne, sai ka sai da geron da ka noma da wake ka sai ma 'ya'yanka kayan karatu. To maimakon haka, gara gwamnati ta sauƙaƙa waɗannan abubuwan, ta sa sauƙi a ciki, ta baza su a ko'ina cikin ƙasa, ya zamanto sun yi sauƙi yadda za a siye su a cikin farashi mai rahusa, kowa ya amfana. Irin wannan shawara ita ce muke baiwa gwamnati. Idan ta ga dama za ta fahimta, in ta ji tana ya ɗauka za ta ɗauka. Ku mini sharing ɗin wannan bidiyo, ku yi partage idan ra'ayinka irin nawa ne. Kuma wanda yake da ra'ayi irin nawa ya samu a comment, wanda yake ra'ayi irin nawa na a daina raba su, ga ra'ayi sauƙi kowa ya samu, ya samu a comment section ya rubuta mun lamba 1. Wanda baya ra'ayin haka ya rubuta lamba 2, sai gwamnati ta gani, ta gane cewa abin da muke magana yana da muhimmanci ko ba da important.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.